Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin azumin watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka saukar ma da ayar azumi. Shine yafi kowa yin azumi yadda Allah ya umarta. Shine yafi kowa yin qiyamul laili. Shi yafi kowa ibada. Shi yafi kowa yin itikafi. Shi yafi kowa kirdadon daren Lailatul Qadari. Don haka Allah mai girma ɗaukaka ya koya mana, ya wajabta mana, ya umarce mu da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuran mu duka. Don haka duk wanda yake so ya azumin Ramadan daidai, ya samu karbuwa, ya samu dukkanin abin da ya zo game da falalar azumin watan Ramadan, tun daga 'yanta mutane daga wuta har dacewa da samun falalar samun ribatar ƙofofin aljanna, kiyaye shi daga ƙofofin wuta, kiyaye shi daga shaidanu da miyagun aljannu, samun yayi azumi kamar yadda Allah ya farlanta, yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, to sai idan ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan bayani ne a gurguje game da siffar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan azumin Ramadan. Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya tashi da azumi sai an ga wata. In kuma ba a ga wata ba, sai ya cika kwanakin watan Sha'aban su kai 30 daidai, sannan ya tashi da azumi. Yana kuma tashi da azumi da shaidar mutum ɗaya. Idan mutum ɗaya ce ya ga wata, ya tabbata ya gan shi, annabi kan tashi da azumi ya kuma umarci musulmi da su tashi da azumi. Yan uwa musulmi, yana cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan azumin Ramadan gaggauta buɗe baki da zaran ƙwallon rana ya ɓace, ba tare da kulawa da sauran hasken da ke saura a yamma ba, ba kuma tare da jinkirta samun duhun gari ba. Da zarar rana ta faɗi, manzo Allah yakan gaggauta buɗe baki, yakan kuma kwadaitar akan gaggauta buɗe baki, yakan kuma jinkirtar da sahur, yana kuma umarni da jinkirta sahur. Ya kwadaitar akan yin sahur, ya ce sahur abinci ne mai albarka. Ya ce kada mu kuskura mu bar yin sahur ko da da shan ruwa ne. Kuma yakan yi buɗe baki da dabino mai taushi ko busasshen dabino. In duk wannan bai samu ba, sai ya buɗe baki da abin da ya sauƙaƙa ko ya sha ruwa. Ya kuma tabbata idan annabi ya buɗe baki yakan yi addu'a, ya ce zahaba zama'u wa btallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ma'ana ƙisa ta tafi, jijiyoyi sun jiƙa, kuma lada ta tabbata in Allah ya yarda. Yakan kwadaitar da buɗa ma mutane baki. Ya ce duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki yana da kwatankwacin ladar wannan mai azumi, ba tare da shi mai azumin an rage mashi ladar shi da komi ba. Yakan yi tafiya cikin watan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tafiya cikin watan azumi idan ta kama. Kuma a cikin tafiyar wani lokaci ya azumi, wani lokaci ya sha. Kuma ya ba sabon shi zaɓi cewa kowa na da zaɓi na ya azumi a cikin tafiya ko kuma ya aji azumi. Sai dai duk wanda tafiya za ta takura mashi, ta wahalar da shi, ta shigar da shi cikin halin kakanikayi, to irin wannan shi laifi ne ma gare shi ya azumi. Duk wanda zai takura, ya wahala, ya tagayyara a cikin tafiya saboda azumi, to idan ya yi azumin tare da wannan hali ya ma saba ma Allah.
Har manzo Allah yana cewa baya cikin da'a da biyayya ga Allah yin azumi cikin tafiya, wato wadda take takurawa, take sa mutum ya tagayyara. Yana kuma cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kowace irin tafiya ce aka yi, ayi azumi. Kowace tafiya ce aka yi, ana iya ajiye mata azumi ba tare da kaddara tsawon tafiyar ba, ko kwanakin tafiyar ba, ko tsawon kilomita ɗin tafiyar ba. In dai tafiya ta karɓi sunan tafiya, to yana halatta a yi ƙasar a cikinta, yana halatta kuma a sha azumi a cikinta. Haka malamai sun ce ba bambanci tsakanin tafiyar ɗa'a da tafiyar saɓo. Tafiya da in ta karɓi sunan tafiya, ko da ta saɓo ce musulmi ya yi, ba wani dalili da zai haramta mashi aje azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfijiri na riskar shi yana da janaba wanda ya samu daga iyalinsa, wato yakan kusanci iyali ya jinkirta wanka har sai alfijiri ya keto, sannan ya yi wanka ya je ya sallar asuba kuma ya yi azumin wannan rana, kamar yadda hadisi ya zo daga Ummu Salama da Aisha a cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbantar iyalinsa, yana hada jiki da su, ya rungume su, yana cikin azumin watan Ramadan. Amma Aisha ta ce ya fi ku mallakar kansa, ya fi ku mallakar shawarsa. Kuma ya zo cikin wani hadisi, wani dattijo ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina iya sumbanta ina azumi? Zan iya sumbantar iyalina ina azumi? Ya ce eh. Wani kuma matashi ya zo ya ce, ya Rasulullah, zan iya sumbantar iyalina ina azumi? Sai manzon Allah ya ce a'a. Sai sahabbai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suna mamaki. Tambaya guda amma an samu bambanci. To da annabi ya ga sun yi mamaki, sai ya ce masu dattijo yana iya mallakar kansa, shi yasa na halatta mashi sumbanta iyali. To wani hadisi ya nuna kenan akwai bambanci tsakanin matashi da wanda ke dattijo a wajen sumbanta iyali da kuma rungumarsu. Daga sai a kula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin abin da yake bata azumi, abubuwa ne guda uku: ci, sha da kuma kusanta iyali da kwanciyar aure. Na hudunsu shine ganganta yin amai. Wa'annan abubuwa guda huɗu, duk wanda ka yi da gangan, kana sane da ana cikin watan azumi, azuminka ya lalace. Idan ka ci kana sane da cewa ana azumi, ko ka sha kana sane da ana azumi, ko ka kusanci iyalinka kana sane da ana azumi, ko ka ganganta azumi, ka ganganta yin amai alhali kana azumi, azuminka ya ɓaci. Sai dai wanda amai ya rinjaye shi, wannan babu komai a kan shi, kamar yadda bayanin wannan ya zo cikin hadisai ingantattu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci ko ya sha da mantuwa, Allah ne ya ci da shi ya sha da shi. A wata ruwaya da ke cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, manzo Allah ya ce wanda ya ci ko ya sha da mantuwa babu ranko a kan shi, babu kafara. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa masu azumi, ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, a lokacin tsananin zafin rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zuba ruwa a kan shi don ya sauƙaƙa ma kan shi ƙisar azumi. Naka ba laifi ba ne idan aka samu zafin rana kamar yadda ake hasashe a cikin wannan azumin, babu laifi ka je ka buɗe shawa ka yi wanka, ko ka ɗauko ƙanƙara ka ɗaura bisa kai, ko ka ebo ruwan sanyi ka dinga zuba ma kanka, babu laifi. Wannan ba raki ba ne.
Ba rashin juriya ba ne, ba rashin haƙuri ba ne, yana halatta. Ya kuma tabbata annabi kan kurkura baki ya zubar da ruwan don ya sauƙa ma kanshi ƙisar azumi. Ya tabbata a wajen arwalla ko wanka yakan kurkura baki, yakan kuma shaƙa ruwa, amma ya hana a shaƙa ruwa ko a kurkure da ƙarfi domin gudun kada wannan ya wuce ma mutum, kamar yadda ashabu sunan suka rawaito wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kulawa da qiyamul laili, abin da muka fi sani da sallar tarawih. Yakan kuma kiyaye yin raka'a 11, baya wuce raka'a 11, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11 a cikin watan azumi ko a lokacin da ba watan azumi ba. Sai da ya tabbata wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallar dare ƙasar raka'a 11, lokacin zai ma raka'a 9 ya tsaya a kansu, yakan yi sama da haka, ƙasa da haka, amma baya wuce raka'a 11. Kuma sallar dare sunanta sallar dare, an kira ta da sunan tahajjudi, ko an kira ta da sunan tarawihi, ko an kira ta da sunan qiyamul laili, duk sunan da aka bata sallah dai guda ce. Da aka baka yin tarawihi kuma ka zo ka yi tahajjud, wannan ya saba sunna. Baka kuma yanke sallah tare da liman domin tunanin ka tashi cikin dare ka ƙara wasu raka'o'i, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar tarawihi, sallar dare tare da liman har aka ƙare, to za a rubuta mashi sallar, za a rubuta mashi ladan raya dare duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan baiwa, yana yawan kyauta, har ya fi giragizan da suke ɗauke da ruwan sama, ya fi su baiwa, ya fi su alkhairi a cikin watan azumi, musamman lokacin da mala'ika Jibrilu yake zuwa mashi yana suna tilawa Qur'ani, suna karatun Alqur'ani, yana yawaita baiwa da jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafi a goman ƙarshe a kowace shekara. Sau guda ne kawai ya taba fashin yin itikafi a cikin watan azumin Ramadan, amma sai da ya rama, sai da ya ranka kwana 10 a cikin watan sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mai da hankali wajen kirda don samun daren Lailatul Qadari, musamman daren 21, daren 23, daren 25, daren 27. Ya ce ma idan mutum ya yi kasala bai nemi daren Lailatul Qadari ba daren 21, bai kuma neme shi ba daren 23, to kada ya kuskura daren 25 da 7 su kuce mashi. Shi yasa ma aka fi tsammanin samunta a daren 27. Har wani sahabi yana rantsewa da Allah yana cewa wallahi daren Lailatul Qadari yana cikin daren 27 na Ramadan. Amma wannan malamai sun ɗauke shi ne akan galibi, ba lallai ba ne ya zama kowace shekara an samu daren Lailatul Qadari a cikin daren 27. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, idan na gano yau ne daren Lailatul Qadari, wace addu'a zan yi? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna alamun da ake gane daren Lailatul Qadari a cikin wa'annan kwanaki mara 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7. Gari, yanayin gari zai daidaitu, ba sanyi ba zafi. Sannan da safe rana za ta fito dushi-dushi ba da tsinka ba. Wayannan su ne muhimman Alamomin daren Lailatul Qadri. Haka 'yan uwa, wannan shine bayani a taƙaice, a gurguje, na siffar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musan wannan siffa, musan shiriyar manzon Allah a cikin watan azumi, mu kuma yi koyi da shi. Babban littafi da zaka samu wanda yayi bayani daki daki, dalla dalla, tare da dalilai da hujjoji na hadisai game da siffar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yayi babi na azumi inda ya cika babin da bayanin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ganin wata, shiriyar manzon Allah wajen sahur, shiriyar manzon Allah wajen buɗe baki, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen itikafi, shiriyar manzon Allah wajen taharri da neman daren Lailatul Qadri. Haka ya bi babin ɗaya bayan ɗaya, shiriyar manzon Allah wajen kaza, shiriyar manzon Allah wajen kaza. Ya dinga kawo hadisai da zantuttukan sahabbai da wanda suka biyo bayan su game da tantance da bayani daki-daki, dalla-dalla game da siffar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ba ka samu falala, ka samu alkhairin watan azumin Ramadan, ka samu yanta wuyanka daga wuta, ka samu ribatar da samun aljanna da tsare ka daga wuta, ka kuma ribaci ɗaure shaidanu da aka yi, ka ƙara ƙwazo da kuzari da nishaɗi a wajen ibada, matuƙar ko ba kai koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a wajen azumi. Haka kuma abin yake a wajen kowace irin ibada, sai an yi kamar yadda manzon Allah ya yi. Kuma wannan shine ma'anar kalmar da muke faɗa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Muna cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Mun kaɗaita Allah da bauta, mun ɗayanta shi, mun bauta mashi shi kaɗai ba tare da mun yi shirka ba. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah wanda muke ta maimaitawa kullum a cikin kiran sallah, a iqama, a cikin tahiyya, a cikin kalmominmu da sauransu. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita kuma tana nufin koyi da shi da aiki kamar yadda ya yi a cikin dukkanin rayuwa. Da haka Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle kyakkyawan koyi ya tabbata gare ga manzon Allah. To musamman azumi wanda yake rukuni ne cikin rukunnan musulunci guda biyar, koyi da manzon Allah a cikin shi, yin azumi kamar yadda yayi, yana sa a dace da samun dukkanin abin da ya cirato na falala da alkhairai a cikin watan azumin Ramadan. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da ku, Allah ya sa mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓa mana azumi, ya karɓa mana tsayuwa, Allah madauki sarki ya hore mana yin alkhairai da baiwa da jinkai da mika hannun jinkai ga bayin Allah. Allah ka sauka mana wannan azumi, Allah ka kammala mana shi da alkhairi. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.